Kar ku damu da duk kalmomin da suke to kai dama kai kana sa ran ni yadda nake rusar Izala da Khawarijawa, kai da kana jin wata kalma daga gare su ta su yabe ni su yi min addu'a? Ai dama babu wannan zancen dama.
Masu iya magana suna cewa da hauka ake naɗa taburman kunya. Da Allah ku saurari wannan bidiyo da zan sanya muku kafin mu sanya cikakken hayaniyan da wannan ruɗaɗɗen tsohon ya yi a yau ɗazu-ɗazun nan, bayan kiraye-kiraye da Ahlus Sunna suka ta yi akan a fito a ɗauki mataki a kansa, akan irin fahimtar su da suka ti, ko kuma ce matsayarsu da suka yi cewa ko annabi zagin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda ba ma tare da su akan wannan, amma muna kira ga 'yan uwansu da hukuma da sauran al'umma waɗanda suke mabiyansu da su tsaya kai da fata a hukunta shi, domin a ma'auni irin nasu ya zagi annabi, ya ci mutuncinsa, ya ƙasƙanta sha'aninsa, ya munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu saurara, jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya kalma ba zan iya faɗa ba. Eh, ɗaya kalma ba zan iya faɗa. Masu social media duk sun ji abin da aka faɗa. Eh, Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganan nan. Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganan nan. Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganan nan daga rayuwa. Dan albarkar annabinka. Dan an cutar da mu wallahi. Wallahi ko mai unguwa ko aka sifanta da mugun abu, billahi lazi an cuce ka. Mai unguwa ko aka ce kaza kaza ne, wallahi an cuce yan unguwar. Bare a cuci babanka, bare a cuci mahaifinka wanda ya fi mahaifinka Annabi Muhammad. Allah ya isa, Allah ya isa da wanda ya goyi baya, da wanda ya faɗa, da wanda ya taimaka, da wanda ya ji daɗi da wannan faɗa da aka yi. Allah ya isan mu, Allah ya isan mutanen Kano, Allah ya isan mutanen Kano, Allah ya isan mutanen Kano. Allah ka gutsire jijiyoyin waɗannan masu mugayen maganganun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tumɓuke jijiyoyinsu, ko suna raye ya zama ba su da haraka, ba su da motsi, saboda sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Tabbas kai ne na farko da da a fara tsinke jijiyoyin wuyanka, domin kai ne ka yi abin da a wurinka ko a mizaninka wato ainihin raina annabi ne ko munana ladabi ga fiyayyen halitta ne. Kuma ka ga fahimtar ka ce cewa duk wanda ya munana ladabi ga annabi a kashe shi, ko ya zagi annabi, ko ya ci mutuncin annabi, duka hukuncin kisa ne a kansu. Kuma ga shi a ma'auni irin naka ka fito ka yi magana ta wato munana ladabi ga annabi a ma'auninka, ko in ce ma'auninku 'yan Tijjaniya ko 'yan ɗariƙa sufaye. Saboda haka jama'a, ya fito ya yi wannan bidiyo da kuke gani a kan screen ɗina ɗazun nan, ya sanya a shafinsa, yana wato ainihin naɗe taburman kunya da hauka. Za mu sanya muku cikakken bidiyon yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku saurara daga farko har ƙarshe. ‘Yan uwa, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki
Duk kalmomin da suke to kai dama kai kana sa ran ni yadda nake rusar Izala da Khawarijawa, kai da kana jin wata kalma daga gare su ta su yabe ni su yi min addu'a? Ai dama babu wannan zancen dama. Ai babu wannan zancen. Ai muna neman addu'a ne daga harsunan da suke ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zahirin su da baɗinin su. Daga wajen su muke neman addu'a dama. Amma dama babu buƙatar wata kyakkyawar kalma ma daga wajen ainihin Bakawariji, dan Izala, Bawahabiye. A sai an kaɗan daga cikin su, mun san akwai masu hankali daga cikin su, muna hulɗa da su, muna gaisawa da su, muna girmama su, suna girmama mu, muna girmama iyayensu, suna girmama ainihin iyayenmu. Saboda haka, yan uwa jama'ar musulmi masoya Annabi Muhammad na gaskiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara faɗakar da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga kusa da nesa dangane da abubuwa da suka faru Juma'a da ta wuce, kamar yadda na isar da wancan sako. To kuma ina so na faɗakar da yan uwa a sani, su mafi yawan yan Izala, mafi yawan Khawarijawa, mafi yawan Wahabiyawa, wanda in ka dunkule su mafi yawan su duk abu ɗaya ne. Ɗabi'unsu da halayensu irin na Yahudawa ne, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta su da cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wato suna juya, suna karkatar da ainihin kalmomi daga ma'anoninsu na gaskiya, abin da ake nufi, zuwa wani abu daban wanda zai zama shine biyan bukatarsu. Wannan haka Shi yasa za ga Amerika ainihin wato duk yadda za su yi su juya labari ya zama shine biyan buƙatar su, shine abin da suke yi wa duniya gaba ɗaya, domin makamansu na ainihin wato labari har sun fi takama da su fiye da makamansu na ainihin wato yaƙi. Saboda haka suna jija labarai yadda za su juya, su kalmada, su murkaɗe ma'ana, su mayar da ita abin da zai zama shine biyan buƙatar su. Saboda haka ɗan uwa su kula. Asalin huɗubar da muka yi ranar Juma'a ɗin nan, 1 ga watan Mai, tukullumar saƙon da yake cikinta wani abu ne wanda kashi 98 na duk ɗan izala inda yake, kashi 98 na duk bawabiye inda yake, kashi 98 na duk bakawariji inda yake, mai da'awar cewa shine ɗan sunna, to suna da wani abu wanda ba sa so su ji an taɓo magana a kansa, shine magana akan ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine tukullumar saƙon da na isar a wannan, saboda daidai lokacin tashin alhazai. To shine sai suka yi ƙoƙari suka juya ainihin wannan abun, su jefa wata shubha a cikin kunnuwan alhazai waɗanda za su tafi aikin hajji, wanda muka ba su guzurin kar ka kuskura a hana ka zuwa ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da riko da hadisin la tushaddu rihal. To muka yi fakki, muka yi bayani cikakke na abin da ake nufi da wannan hadisin da dalilai masu ƙarfi waɗanda duk rigimarka za ka yadda malaman duniya sun yadda a naɗa tafiya ta musamman aje a ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kashi 99.9 na alhazanmu na duk duniya to suna da wannan kudirin, in sun je kuma za su je ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine muka ba su hujjoji da dalilai masu ƙarfi yadda za su riƙe domin yin wannan ziyara. To shi ne ainihin yan izala mafi yawan su da suka ji, to suka karkatar da sauraron da kunnuwan alhazai zuwa wani abu daban, suka kawo wannan ainihin rikicin. To dama ka'idar su ce dama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna juya, suna canja kalmomi daga guraren da aka yi magana da su zuwa wani abu daban na biyan buƙatar su. Dama Malam Abdullahi dan Umar haka ya sibanta su a cikin maganganunsa cewa suna ɗaukan kalmomi waɗanda aka jefa su akan kafirai da mushrikai, sai su ɗora su akan masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Malam Abdullahi dan Umar ya sibanta su da wannan, yana na cikin karatu. Saboda haka wannan shine dan takaitaccen sako da nake so in faɗakar da yawa. Ainihin wannan shine saƙon, takaitacce ne, ba wani yawa ne da shi ba. Wassalamu alaikum.